Yawwa, ina kuke masu amfani da Android? Ku zo in nuna muku yadda za ku mai da network ɗinku 4G ko 5G idan akwai 5G a inda kake, idan network ɗinka yana 2G ko 3G. So amma iPhone ba ta yi, sannan kuma in Android ɗin gare ka ma Samsung ba ta yi. So manyan wayoyi kaɗai ke yi, su iPhone ba sa yi. So da farko za ka fara shigowa nan wajen dialer ɗinka kamar haka, sai ka sa wa'innan lambobin, ka sa star hash star hash 4636 hash star hash star. So kana sa, automatically zai kawo ka wa'innan gurin. Sai ka lura ga guri nan inda aka sa phone information a farko, sai ka danna shi. So zaka duba a wani layi ka buɗe data, layin da kake son ya koma 4G din idan da yana 3G. Misali yanzu ku ga network din waya ta nan yana a 4G ne, gashi can a sama. So nan zaka ga inda aka sa phone. So anan ne zaka zaɓa SIM 1 ko SIM 2, shine phone 1 ko phone 2 kenan. So idan ka zaɓa, sai ka matso daga nan ƙasa, zaka ga an sa preferred network type, sai ka danna shi kamar haka. Zaka ga ya baka wa'insu alaman options, ga sunan wajen da yawa, misali tun daga irin su LTE only, GSM, WCDMA, CDMA da sauransu. So idan ka ga an sa GSM only, hakan yana nufin zaka mai da network ɗinka ya zama 3G ne in ka zaɓi GSM only. Misali da zan zaɓi GSM only, za ku ga network ɗina can ya ɗauke. So amma yana dawowa. I'm sorry, ba 3G ba kai, 2G za ka maida shi. Za ku ga gashi can E ya fito. So idan kuma na zaɓa WCDMA only, shine zan maida shi 3G kenan, shine ko ya nuna H plus ko ya nuna 3G. So kun ga WCDMA only, yanzu za ku ga ya nuna 3G kamar yadda kuke gani. Idan kuma kana son ya nuna 4G, sai ka zo ka zaɓa LTE only. Kun gan shi? So to idan ka zaɓa, za ka ga again ya nuna 4G. Idan kuma kana son ya zama cewa tana canzawa, misali idan akwai network 3G za ta baka, in akwai 2G za ta baka, idan akwai 4G za ta baka, sai ka zo ka zaɓa LTE/WCDMA/GSM. Yau za ku ga gashi nan LTE/CDMA/GSM da kuma WCDMA ɗin duk gashi nan. So idan ka sa shi kuma, zai iya baka 3G, zai iya baka 2G, zai iya baka 4G. Kuma again ma idan akwai 5G a inda kake, sannan wayarka tana da 5G, zai iya baka shi. So amma idan ba haka ba, yanzu idan ka sa network ɗinka a haka, idan a 4G ka tsaida shi, ba zai taɓa canzawa daga 4G ya dawo 3G ba. So wannan shine. Sai kuma abu na ƙarshe mai matuƙar amfani, kasancewar za ku ga a duk lokacin da mutum ya kira, idan network ɗin shi yana 4G, dole zai canza ya zama 3G. So idan kuma yana 3G, H plus ne, plus ɗin za ta fita ya dawo H kaɗai. So wannan abin da yake sa haka, saboda akwai wayoyin da ba sa zuwa da wani abu da ake sai ma smart channel dual switch. So shi wannan abin na smart switch ɗin nan abu ne wanda yake ba da damar da misali ko da kana kira, network ɗinka zai tsaya a 4G. So wayoyin zamani ne yanzu masu fitowa sababbi suna zuwa da shi. So amma kuma irin wayoyin baya kaɗan ba sa zuwa da shi, don haka idan kai kira, network ɗinka zai iya canzawa. So kai kuma yanzu ka zo ka tsaye da network ɗinka iya 4G kaɗai. So kaga idan ka tsaye da network ɗinka iya 4G kaɗai, hakan yana nufin kenan kaga idan kai kira kuma anan kai forcing ɗin shi cewa kar ya nuna wani abu wanda ba 4G ba. So idan kai kira, zai yanke maka kira, saboda dole a iya 4G kawai zai tsaya idan wayarka bata zo da wannan abun ba kenan. Idan kuma ta zo da shi, zaka ga normal kana kira, kana amfani da data, babu wani abu. So idan ka ga baka wannan matsalar, sai dai ka danna wa'innan lambobin, ka koma ka cire shi, ka maida shi mai slash slash ɗin nan, ko kuma ka maida shi WCDMA only, ko kuma ka sa wannan mai alamar slash ɗin nan na nan wajen ɗin nan, LTE/CDMA GSM ɗin nan. So shine idan ka sa shi, zaka ga normal idan kai kira yana tafiya lafiya lau, kana yin kira zai koma 3G din shi. So amma idan ba haka ba kam, network ɗinka zai tsaya a 4G ne ba tare da canzawa ba. Duk abin da za a yi, whatever the situation, network ɗinka ba zai taɓa canzawa daga 4G ba. Masu buƙatar sanin abubuwa irin wannan da sauransu, kawai kai tsaye ku shiga cikin browser ku, sai ku rubuta www.futuretechguide.com kamar haka. So kana rubuta, ka danna alamar searching, kai tsaye zai kawo ka wannan website ɗin. So a wannan website ɗin za ka ga abubuwa masu matuƙar amfani sosai waɗanda za su amfanar da kai sosai, kuma za ka ga an rubuta su da Hausa, wanda za ka ka karanta za ka gan su kuma masu matuƙar amfani ne sosai. So waɗanda suke buƙatar irin waɗannan abubuwan, kai tsaye kawai za ku iya shiga cikin wannan website ɗin na www.futuretechguide.com.